Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawarmu domin samun fina-finanmu da mun sauke.
Halima.
Halo? Ke da Allah 'yan mata gani nan zuwa ina kusan ƙarasowa dai. Saura kaɗan fa. Sai na zo kawai da Allah bana so.
Na yi bakin cikin rayin tawo min da ɗaya
Ni na faɗa ma laifin da ‘Yan mata.
Bita, bita, lafiya lau ne. Baba, na yadda da wannan baban ba. Wallahi ni na san sai ya mata magana. Ware ba kuwa ai. Wallahi ni na san shi. Ka gani na ai. Shage ne.
Ke kamar ni tun a can ina binki ina miki magana zaki share ni.
Ka gane maka kama da irin 'yan matan da ake tsarewa akan hanyar nan ne? Ko an gaya maka ni ma irin iska ce irin ka?
Ke kin san ko ni waye?
Ni ka san ko ni wace ce da kamare ni?
To bari in gwada miki ko ni waye.
Allah ya isa ban yafe ba mugu a zalimi. Kuma wallahi sai na turo yayana yayi maganin ka. Allah ya isa.
Hajiya, kin ba da saƙon da na baki kuwa?
Alhaji wani saƙo?
Saƙon wanda da na baki akan 'yar nan.
Ayyo, Halima? Ai Alhaji gaskiya na kasa. Na fi son ka yi mata magana da kanka.
Yanzu saƙon da na baki sai na yi da kaina? Yanzu ina take?
Tana ciki tana sallah.
Kira mu ita.
Ka yi haƙuri ta idar za ta Salam.
Ya albarka kina lafiya. Ya albarka Allah ya miki albarka. Ya albarka. A tsaya ban gama ba.
Ruwa zan kawo maka.
A'a babu komai albarka ai ba sai kin kama. Dama akwai wani magana da nake so in yi da ke.
Kin san ni da mahaifiyarki muna matuƙar ƙaunarki, amma duk inda muka kai da ƙaunarki bai kai ga Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu. Ya albarka, shi yasa Allah ya fitar da wata hanya wanda ake bi ake raya sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam domin mu hayayyafa. To kin san kin gama karatun ki a albarka. Yanzu ke kin san ba abin da ya rage miki sai abu ɗaya. Ko ba haka ba ya albarka?
Me wannan Abba?
Ya albarka. Bari in fito miki a mutum. Wannan hanyar abu da ya rage ɗaya shi ne abu ɗaya ya rage miki ki sai fitar da miji mai miki aure.
Halimatu mai kirki, Halima ya baba, Halima.
Me yake faruwa ko na abu na gani?
Alhaji, mu je mu biya hankali gaskiya. Ta sai ita kaɗai Allah ya ba mu.
Amma lafiya
Bari dai na je mu
To shi ke da Allah ki je ki gani. Sai kin gani ta canza fuska ko?
Ni ma hankali da ya tashi.
Da Allah ya sauke ki bincika.
Halima, me ya faru ne kina ta kuka? Dan Allah taso. Taso. Kwantar da hankalin ki, gaya min abin da ke faruwa.
Umma, ni ban san me zan gaya wa Abba ba. Amma ni ba ni da masoyi Umma, ban taɓa soyayya ba. Kullum dai ina addu'a Allah ya bani miji nagari wanda zai so ni, wanda zai kula da ni kamar yadda kuke kula da ni.
Kin ji ko? Kwantar da hankalinki. In dai wannan ne damuwanki, Alhaji yana dawowa zan gaya mar, kin ji ko? Za mu taya ki da addu'a. Za ki samu wanda ke ƙaunar ki sosai kuma zai riƙe ki. Kin ji ko? Kwantar da hankalinki, kar ki samu damuwa. Kin ji?
Bawar Allah. Ya tun daga can ina ta faman bin ya kamata a ce kin tsaya kin saurare ni kin ji
Ba ka da hankali ne? Ko ba a maka tarbiyya a gidanku ba ne? Na ma kama da irin matan da kake tabawa? To daga yau kar ka ƙara aikata irin wannan kuskuren. In ba haka ba zan maka hukuncin da baka taɓa tunani ba.
To abokina, ya kana babban yaro zaka bar yarinya irin wannan tamari?
Kar ka damu. Inda ka san mene a raina, da ba za ka so kana mata.
Da ka bar ni na canja mata kamanni. Haba abokina. Irin wannan ai bai dace ba.
Malama. Malama. Ya shi kin manta waya ki fa inda nan kuka zauna yanzu nan.
Kai, amma na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
A ba komai wallahi. A ba fa sunana malam ba. Sunana Sani.
To Malam Sani, na gode.
Yawa.
To Malam Sani, ka wuce baka tambaye na sunan ba.
Allah sarki, to ya sunan malama?
Sunana Halima.
Suna mai daɗi.
Ina zama ne a nan Area 1.
Ni kuma na ɗan siyi abu ne a nan, amma yanzu zan wuce kasuwa wajen aiki.
Ok, to Allah ya ba da sa'a.
A na gode fa, na gode.
Na gode.
Sai an jima.
Halimatu mai haƙuri, Halimatu mai kirki.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa hajiya.
Yawwa.
Yawwa. Sannu da zuwa.
Kai ne Sani?
Hajiya ni ne mana.
Kwatance aka yi min a nan.
Aiko.
Waya ta ce ta samu matsala.
To ina mai ta? Wannan shi ne ta hajiya? Hajiya, ina ganin virus ne, sai an ɗora ta a kwamfuta an mata flash. Amma kina son da backup ko kuma kawai a fara kuma? Kin san muna yi da backup.
A je gyara min wayar ta gyaru kawai.
Kawai dai burin ki je ta yi aiki. An gama hajiya. Ba matsala.
To nawa zan baka?
A da ki bari a gama aikin ki.
Ke to bari in baka lambar wayata, in ka gama sai ka kira wani.
Okay. To ba matsala.
To gashi.
Yawwa hajiya. Wannan ce namba ko? To ba matsala, in na gama zan kira ki. Yawwa, na gode fa.
Wato su matsalar embassy ɗin nan, duk ran da aka ce za ka yi tafiya da su.
Ah, Salim, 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 sau nawa na kira sunanka?
Sau uku da.
Abin da nake so da kai, ina buƙatar ka fito min da yarinyar da kake so ka aura nan da ɗan wasu kwanaki.
Kuma ina so na baka ɗan wani lokaci kafin nan da wannan tafiyar tamu nake so in samu labari.
Dad, dama ban faɗa maka ba ne Dad. Gaskiya akwai wacce na gani kuma ina son ta Dad. Amma matsalar wallahi Dad ko gidansu ban sani ba.
Ka samu yadda za ka aura?
Eh Dad.
‘Yar waye?
Dad.
Ga Hajiya nan.
Ni ko sunanta ban sani ba Dad, amma gaskiya ina son ta.
A to kaga, Salim, kar ka kawo wasa. Ga Hajiya, ga mamanka Hajiya. Idan ya samu yarinyar da yake so, a zo a sanar da ke a neman mana sanin ina iyayenta, sai mu tura ki a samu mutane da za su je a ji daga ina ne.
Dad, na faɗa ma wallahi ina son ta Dad.
Kafin ya tafiya a sanar.
Na gode Dad.
Hello? Alhaji Usman.
Umma.
Yaya Sajiya Alhaji? To ka gaishe su, in Allah da zan fito zan samu lokaci in ɓullo. To maganan kayan nan yaya za mu yi da shi? Ya kamata ka ɓullo ka karɓe shi. Mm-mm, abokina ba na son kayan nan ya ƙara kwana a wurina gaskiya. Ya kamata ka ɓullo ka karɓe shi da izinin. A to in dai haka ne bari zan tura maka ‘yata sai ta kawo maka saƙon. Eh, to shi kenan, na gode. Yawwa.
Na wuni Abba.
A ya albarka.
Na'am.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya albarka. Dama yanzu nake son aike ki wurin abokina kuma babban aminina ne, Alhaji Garzali. Za ki je ki kai mai saƙo saboda mun yi zai zo ba zai samu daman zuwa ba. Za ki tafi gidan shi a Area 3 number 9.
To Abba, ina saƙon?
Shiga ɗaki za ki gan shi akan dining ya kan tebul yana nan, ki ɗauko.
To.
Yawwa, kuna ina yanzu?
Ina wuni?
Su Ajiya. To sannu.
Na baba.
Yana.
Baba, dama Abba ne ya sa in kawo mishi sako.
To, ke ba ki muka yi.
Baba, ina wuni?
Sannu Halima.
Ina gajiya.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya Alhaji?
Lafiya shi ƙalau.
To madalla, okay.
Dama ya ce in kawo maka.
To saƙon ne ko?
Eh.
Ne mun yi waya da shi. Masha Allah. To madalla. Kai, na gode masha.
Ni zan koma.
Da gaggawa haka?
Ba za ki sha ruwa ba?
A'a, ba sai
A'a.
Dama tun da yanzu shigo ta kenan? Na ɗauka kun daɗe kuna hira ne.
ta shigo.
A'a. To in kin je ki gaida su Ajiya.
Za su ji insha Allah.
Yawwa.
Ki fa sani nan fa gida ne. Nan fa gidan ku ne. Dan bai kamata a ce ki dinga irin wannan shigo gida kawai sai ka ce shiga shi ba dangare.
To ba mamaki kila tana sauri ne.
Shikenan.
To na gode.
Ki gaishe shi. Ki ce
Na gode.
Sai an jima
ina gaishe shi.
To za su.
ki gaida Ajiya.
Eh, ki gaishe shi.
Halima, Halimatu mai kirki, Halima yar baba.
Wato Hajiya, kin san abin da ya burge ni da ke. Yarinyar nan, wato abin da ya burge ni da Alhaji Usman, ban taɓa ganin inda aka ce Alhaji Usman ya yi abin da ya bani sha'awa irin wannan. Domin Alhaji Usman ya zo ya yi tarbiyya a cikin gidansa. Yarinya irin wannan a ce ta samu tarbiyya irin wannan, ai dole abin ya baka sha'awa.
Gaskiya yarinyar tana da hankali.
Dad! Dad! Dad!
Ya
Dad, wace ce wannan?
Yaya, shigo mana, nemi guri ka zauna.
Dad, kamun bayani, Dad.
Kai. Kana nufin ka ce ba su san yar gidan Alhaji Usman Amini na ba? Ai yar gidan Alhaji Usman ce, yarinya Halima?
Aminu. Ita ce nake baka labari, Dad.
To, Hajiya, kin ji kuma abu har cikin gida, to kai dama ita kake bani labari cewar ka ga yadda za to shi kenan, kawai abin da za ka kwantar da hankalinka da irin sunan ka ango.
Ita ce mana, Dad. Shi yasa nake son ka, Dad.
Ai ka zama ango
I love you, Dad. I love you, Mom.
Sadiq.
Bari in shiga ciki, Dad.
Yaro a wurin ka ba ta.
Wa zan gani kaman Halima?
Ita ce mara kirki. Wato tunda muka gama makaranta shiru ko wayan ki ma in an kira ba a samu.
Allah sarki ƙawata, wallahi waya ta ce ta lalace, yanzu ma haka mai gyaran ne ya kira ni ya ce mun haɗu.
Yana ina?
Ya ce yana bakin titi.
To mu ƙarasa mana sai mu duba shi ko?
To, alright, mu je.
Hello, kina ina ne? Da Allah ki sauri, zan je gida ne fa, ke nake jira.
Kaga, ka juya ina bayan ka.
O dama wancan ke jira?
Eh, shine.
Hajjaju, sannun ku fa.
Yawa.
Wai ki ta kammala fa.
Allah ko?
Wallahi ta yi kyau sosai. Yawa. Kuma a sosai, a yanzu ba wani sauran virus.
Allah ko?
To me zan baka?
Kar ki damu da abin da.
Ko kuma a yi haka? To gashi.
To, na gode fa.
Wannan ba Sani ba ne?
Sani ne mana.
Baka gane ni ba ko?
Wallahi ban gane ki ba.
Ta da wayarta?
Oke, Halima ko? Allah sarki, ya gida?
Ya garin?
Lafiya lau, ya gida, ya al'amura?
Ya bayan haɗu.
To sannunku.
Wai da kun san juna ne? To, ikon Allah.
To ni dai bara in tafi.
To, shi kenan, na gode.
Na bar ku lafiya.
A ina wannan yarinyar da na taɓa faɗa muku ta mare ni? Eh, kawai wai yau sai ga ta cikin gida. Har gida?
Na tambayi mahaifina yake cewa ai yar amininsa ne. Yanzu dai in taƙaice ma magana, mahaifina ya ce kada na damu. In dai aure ne an riga da an gama, ita zan aura.
Ka ce ka kusan zama ango kenan.
Ka bari kawai. Ai nan gani na nake, na shiga na fita.
Kai. Ba a magana.
Wallahi ina ka bar mutumin?
Dan ka san shi sai dai abu guda. Mun ji daɗin wannan magana.
Na me fa?
Abokina kana auren nan babu wannan.
Kar ku damu. Akwai abin da nake shirya mana. Kuma ba za ku tabbatar ba sai an ce an yi auren nan. Ai ita tana ganin ita wata ce. To sai bayan auren zan nuna mata ba kowa ba ce.
Sai na san ka ba wasa lawa. Allah nuna mana rana.
Amin.
Ai ba wasa ranar fa. To shikenan.
Hawa.
Ai ba sai an faɗi ba.
Ka bari kawai. Yanzu abin da za a yi nake ga mu ƙarasa ko?
Yanayin yadda kike kula da addininki da kuma ɗabi'unki na kula da al'amuran jama'a. Hakan ne ma sa nake matuƙar ƙaunarki.
Ka daina zuga ni. Yana kawo girman kai.
Haba Halima. Halima ke. Ai dole ne na yabe ki. Duk wanda ya ganki dole ya ji yana ƙaunar ki. A gaskiya na fi kowa sa'a da na same ki a matsayin masoyiyata. Shi yasa nake alfahari da ke.
Kamar yadda nake alfahari da kai ba. Amma akwai wani tambayan da nake so in maka. Me yasa ba ka son sa manyan kaya?
Kin min tambaya mai kyau. Amma ina so in gaya miki saboda yanayin aiki na ne, shi yasa kika gani ban fiye sa manyan kaya ba. Amma idan kina so in sa manyan kaya, ki kar ki damu, insha Allah in na ga manyan kaya sai na baki mamaki.
Wato abokina, tun da ka ce kana so a wurina, na ƙi zuwa ko'ina, na zauna ina jiranka. Saboda ka gaya min cewa akwai muhimmiyan magana, na ƙi zuwa ko'ina na tsaya ina jiranka.
Wato Bahaushe wani lokacin yayi magana sai kaga kamar hadisi. Yace wai abin nan da ake cewa yaƙin ruwa ya tadda sakaina. Abin nema ya samu. Ɗanka dai Salim shi ne ya ga 'yata Halima suka haɗu.
Ta mai rashin kunya.
A'a, abin alheri ne Alhaji. A ina? Wato abin inda ya burge ni ban sha'awa. Wato da Salim ya ganta, ashe ita yake ta ban labari, abba na ga wata. Ina nan na wannan cikin ran da muka yi wayan nan da kai. Ina cike ciken takardun nan da na magana embassy.
Saƙo dai da na tura.
Ci to ai ka san ka kira ni daga baya kake gaya min a ranar kamun ka ce min san da kake cewa zaka turo ta.
Allah.
To ai tun a ranar ne mai magana.
Allah.
Da yake gaya mun na samu wata yarinya mai hankali yar mutanen ki, nace a ina take, yar ina ce? To da ƙarshe dai sai yake gaya min an ce to kaga ga uwarka nan, na ce Hajiya aje a san daga ina suke. To a wajen wannan bayani ne fa sai yake gaya min wai shi ai daga baya bayan ta zo ta kasa saƙon nan fitar da za ta yi kawai sai gashi ya girko min da gudu. Abba kaga yarinyar da nake gaya ma har ita ce ta fita yanzu daga gidan nan. Ce kaga dan nema. Yau ashe kawai gaya maka yarinya dai ashe Halima ce. Wallahi nan dai Halima in gaya maka dai haka aka yi da lamarin Halima. Wallahi ana ita ce.
Ai ko abokina, na fi kowa jin daɗin wannan magana. Ka duba yadda muka taso muna yara.
Haka nan ne.
A ce yau ɗanka Salim da ‘yata sun haɗu, wannan ya fi komai jin daɗi. Na fi kowa jin daɗi.
Masha Allah.
Na fi kowa jin daɗi sosai. Abin da za a yi sai dai mu yi addu'a Allah Ubangiji ya daidaita wannan, ya daidaita tsakaninsu.
Amin.
Na fi ji daɗi kuma na gode.
Yanzu abin da yake gani dama tunda dai tafiyar nan na ce kafin mu yi ta ya kamata mu fara tsara sai a je can wajen su kawo na kan tudu da a musu magana. Kawo bangis ma sai a sanar da shi.
Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar mu domin samun fina-finanmu da mun sauke.